إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da saduwa a yau 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, shine kuma daidai 18 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna cikin tafsirin suratul Nisa'i har yanzu, sura ta 4 aya ta 53 muka kwana a jiya, za mu kuma maimaita ta sai mu wuce ta 54 insha Allah ta'ala. Muna ma malamai na barka da zuwa, malamai na da suka karanta da ni tuna secondary school, da Malam Rabiu da Malam Gem. Wannan na farko shine Malam Rabiu, shi ya koya mana mathematics muna makaranta, kuma shi ne discipline master ɗinmu. Duk wanda ya laifi shi yake zane shi, duk shi ya zazzane mu har muka iya mathematics daidai gwargwado. Muna musu barka da zuwa, Allah saka musu alkhairi, Allah ya biya su gudunmuwa da suka ba mu tun muna makarantar boko. Allah saka musu alkhairi. Sun koya muna kuma sun nuna mana mu tsaya tsayin daka mu yi karatu tun a wannan lokaci har muka gama secondary school tare da su, muka je muka yi karatu na gaba duka da kulawarsu da kuma shawarinsu da taimakonsu. Allah saka musu alkhairi, muna musu godiya matuƙar gaske. Sacrifice a rayuwa shine ka ba da rayuwarka domin wani ya rayu. Wannan ƙoƙari da suka yi muna da ni da dukkan waɗanda suka karantar, muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ta'ala kula da bayansu, Allah saka musu da alkhairi. A nan sai su sau suka karantar da mu, sai dai shekarar ba zan faɗa ba, amma dai tun da zai sun karanta da mu dai an san dai akwai shekarar, to shi ke malam maki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Kafin mu fara, muna ƙara addu'a da tawassuli da ibadunmu da neman gafara ga ɗaya daga cikin malamanmu da ya rasu jiya, Sheikh Siraj Muhammad Rabi'a. Muna ƙara jajirta wa ‘yan uwa rashin wannan babban malami. Muna addu'a kuma Allah ta'ala ya gafarta masa, ya alkinta bayansa. Fafutuka da dinga yi wajen karantarwa da ilmantarwa a wannan ƙasa, muna fata Allah ta'ala ya karɓi ayyukansa na alkhairi. Saboda shekaru da yawa, duk wanda ya tashi a nan garin ya san shi ke yin tafsiri a masallacin Rabi'a. Al'umma musulmi sun amfana da tafsirinsa na Raddul Azhan da yake karantarwa a koda yaushe, kuma jagora ne da suka yi tsaitsayin daka wajen karantar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan ƙasar tamu. Ya da matsayi, matsayinsa Izala shine sanar president na Izala, shugaban dattawa na ƙungiyar Jama'a ce Izala ta Bid'a wa Iqamati Sunna ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah ya gafarta mu Malam Siraj Rabi'a, Allah sa aljanna ce makomarsa, Allah ya kula mai da bayansa, Allah ya karɓi aikinsa na alkhairi, Allah kuma ya haɗa shi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce, am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Shin waɗannan Yahudawa da Nasara wanda aka ba mu littafi, waɗanda suke rowa, suke ƙin ba da abin da Allah ta'ala ce su bayar, suke kuma rowa ta ilimi, ba sa yin abin da Allah ta'ala ce su yi na karantarwa da bayyana gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala ce tambaye su, am lahum nasibun min al-mulki, shin ko suna da wani kaso ne na mulki, ko da su aka halicce ku, suna da wani haƙƙi akan ku na jagoranci ko na halitta, ko kuma suna da wani abu da yake sun isa su ɓoye gaskiyar abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko suna da wani abu na samun iko wajen halittar ku wanda ya sa har suka zama marowata dangane da al'amarin da Allah ta'ala ce su bayar, su ba da gudunmawa, su ba da taimako, su yi alkhairi, amma da sun ƙi? Fa idan la yutuna nasa naqira. Ai ko da ku suna da wani abu na halittar ku, to da ku sun zama cikakkun marowata, dan ba za su ba ko da digon bayan dabino ba ne. Allah ya zarge saboda rowarsu, ya zarge saboda ɓoye gaskiya da suka yi. Sun yi rowar dukiya, sun yi rowar ilimi. Shi yasa duk waɗannan abubuwa guda biyu falala ce ta Allah subhanahu wataala yake fifita wani akan wasu. Idan Allah ya baka ilimi, sanar da mutane. In ya baka dukiya, ka ba mutane. In ka ɓoye su, me za ka yi? In kana da ilimi, ka ɓoye iliminka, to me zai ƙara ƙarshe? In kana da kuɗi ka bayar, me zai rage ka? Ba abin da zai rage ka. Dukkan waɗannan abubuwa guda biyu Allah ta'ala ya nuna mana zakkarsu shine ba su. In Allah ya baka kuɗi, ka ba mutane. In ya baka ilimi, ka ba mutane. In ya baka hikima, ka ba mutane. In ƙarfi Allah ya baka, yi amfani da shi taimakon mutane. Me zai rage ma rayuwa dan ka taimaki wani? To Allah ta'ala ce, shin wai ko suna da wani ɓangare ne na mulki wanda ya sa suka zama marowata? Yau da za a ce rayuwarka a hannun wani take, da ya ce kai tafi ma in daina ganinka. Da numfashin da muke shaƙa a hannun gwamnati yake, da in wannan jam'iyya ba sa shi da gwamnati sai a katse musu numfashi. Da numfashin mu a hannun wani yake, da zai ce kai ba na son ka da ka ƙara shaƙar numfashi, kai ina son ka shaƙi da yawa, kai kuma ɗiba ka ɓoye. Yanda kuɗi suka zama musiba tsakanin al'umma, da wani yanda ya ɗibi kuɗi ya ɓoye, haka zai ɗibi numfashin mu gaba ɗaya ɓoye. An ba da kuɗi a yi muna aiki, ya kwashe ya kai ƙasar waje, shi bai amfana ba, bai amfana ba. To da numfashin mu haka zai dinga yin tirela tirela, tanki tanki yana fitar da shi wallahi. Yau kana zaune sai ka ji an ce wuta an canza ta, an mai da ta wani layi, saboda ana son wani ya sha fanka, wani ya sha AC. Bako ne ya zo daga Abuja, shi baya so ya zafi, sai a ce a kunna mai fanka shi. Kai ko ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ku kwana cikin zafi, ba ruwan kowa, ba ruwan wanda. To Allah baya son ruwa, shi yasa Allah ya zarge su da rowar da suke yi.
Yace kai da mulki halittar samai da ƙasai gaba ɗaya take a hannunsu, da ba su taimaka muku ko da digon bayan dabino ba. Ma'ana komai ƙwayar zarra ba su taimakon da shi. Yanzu ana iya kawo abubuwan more rayuwa, kaga wani saboda shi ne yake da hikima ko yake da jagoranci a ofis, sai ta tara gidansa da su. Kaman maganin sauro net da za a bayar a ce a raba talakawa, wani bature ne ya ƙoshi da kafircinsa kawai ya ce a sai net a dinga raba mutane anti-malaria. Amma ana kawo nan sai ga wani baki ya tattara su gaba ɗaya ya je na sayarwa. Gidan sauro, gidan sauro net, amma wallahi sai kwashe sayar. An ce a raba muku fi sabilin lahi, ya ƙi raba muku. To ina ga an kawo magani na malaria, kana zamanin wannan ba zai kwashe je sayar ba? Tunda yana so sauran ya zai cije ka, ya ƙi baka gidan sauro. Gidan sauron nan dududu nawa ake kawo shi? Wani aboki na ya taɓa yin kwangila sai ce wallahi malam dududu daga China bai wuce akan naira 80-80 ya zo min Najeriya. Amma a kwangila ta gwamnati ya ce kakka ji abin da na karɓa gare su. Darakta ya karɓa, famsak ya karɓa, waye ya karɓa, waye ya karɓa. Ya ce amma mu bai wuce mai naira 80 ba tun daga China har Najeriya. Ya ce daga baya da tsoron Allah ya kama ni, na zo nace kai wai ba za a eradicate sauran nan ba, a tafiyar da sauran mana kowa ya huta. Ya ce irin aerospray nan da ake yi na sama, a hau jirgin helicopter a yi feshin maganin sauro, sauro ya mutu ko ya huta. Ya ce da na kawo wannan idea, ya ce wallahi cikin ministry ne suka ce ba zai yi ba. Suka ce in aka kashe sauron ya za a dinga kawo magani, ya za a dinga kawo net, ya za a dinga kaza, ya za a dinga kaza. To in kace a tafi da sauro mu kuma me za mu ci? Kaga sai mun shiga bala'i wani yake samun kuɗi. Allah tsare mu da irin wannan dukiya. Allah tsare mu da irin wannan. To wannan in ka ba shi rayuwar mutane gaba da halakar da mu zai. Shi yasa kamar da muke ta karanta labarin wani bawan Allah da ya zo baya da lafiya, an sa mai oxygen, an mai kaza, an mai kaza, ya zo za a sallame shi, sai aka ba shi bil, ka sha kaza oxygen rana kaza, ka sha na kaza rana kaza, ka sha na kaza rana kaza. Ya ga bil din yayi yawa, sai aka miƙa mai, sai fashe da kuka. Sai likitan ya tambaye shi ce ya maka yawa ne a rage ma bil din? Ya ce a ba yawa ya yana kallon iya kwanakin da ya za asibiti aka ba shi oxygen, numfashi da ya shaƙa na dala kaza, kuɗi maƙudai, kamar ka ce yanzu ka yi sati uku asibiti an kawo maka ka sha na kusan miliyan 10. Sai yake lissafa shekarun da ya ba asibiti yana shakar numfashi na Allah kyauta, amma bai taɓa cewa ya Allah na gode maka akan damar numfashi da ka bani, bai taɓa faɗin haka. Yanzu ne ya gane ni'imar Allah, ya ƙara gane girman Allah da kyautar da Allah ya mai ta numfashi da ya shaƙa tsawon wannan shekarun ba tare da yana biya ba. Nawa kake biyan Allah numfashin da kake shaƙa? Nawa kake biyan Allah iskar da kake gani? Yanzu idan kana so ka ga wuta da dare, ko ka so mai, ko ka so gas, ko kuma ka biya nefa, ba mai baka hasken nefa kyauta, babu. Amma duk wannan Allah ya maka ne kyauta, ya maka kyauta. Yanzu lafiya kalau, ba ka da wani ciwo, ka taɓa gode ma Allah ta'ala kan wannan. Amma yanzu ka je asibiti a auna ta ce za a ma kaza, za a ma kaza, za a ma kaza, sai hankalin ka ya tashi wallahi. Wallahi sai hankalin ka ya tashi. A Najeriya ba kowane gari ba ne ma ke da injimin da ake cewa je a gwada ka CT scan ya nuna maka abin da ke damun ka gaba ɗaya. Ba kowace jiha ma take da shi ba. Ba kowace jiha ba. Ina da yaƙini a halin yanzu a Najeriya, gabas cin Najeriya yanzu, daga Yola zuwa Gombe zuwa Bauchi, duk wani injimin nasu ya lalace, sai ka aje Azare za ka same shi. Satin da ya wuce ina da marar lafiya wajen yanki, ina za mai CT scan duk asibitocin garin wannan garuruwan guda uku gaba ɗaya ba su da wannan injin, ya lalace, sai an zo Azare ake iya samun sa. Ko ka je asibitin sojoji na Bauchi, Za ka iya samu shi ma sun ce ya lalace a lokaci. Gombe ya lalace, Adamawa gaba ɗin ya lalace, kuma talakawa ke mulka. Uwa uba wannan jihar gaba ɗaya ma an ce babu shi.
An kawo shi, a kawo shi FMC, amma sun kasa operating ɗin shi.
To an ce an kawo an kasa operating, wani irin dakikanci ne? Me amfanin likitoci in ba za su iya duba wannan ba? Ba sai a ɗauko masu yi ba. To wannan rayuwarka da hannun irin wannan mutane take ya zai kasance? Ba sai abin da Allah ya ba. Kullum muna kira masu kuɗi da shugabanni cewa talaka ce ke shan wahala. Yanzu kar ka bincika talakan da yake fama da matsalar koda, in za a mai dialysis nawa yake kashewa? Yan majalisu kuna da dama da za ku iya sanya waɗannan kayayyakin asibiti, a yi muku addu'a kuma a zaɓe a gode muku. Nawa ne gaba ɗaya? Nawa ne kayan gaba ɗaya? Ba wani kuɗi ba ne tashin hankali. Amma ku saye ku kawo mana, al'umma ku ce ba za su rayu. Gwamnoni, gwamnoni ku so ku kawo mana, kuɗinmu ne, talakawa ne na Najeriya ne, ku sai ku kawo mana. Za mu gode muku, za mu ce kun kyauta, za mu muku addu'a cewa Allah tsare ku ya kare ku, sai ku kawo mana. Yanzu talaka in zai je dialysis kamar zai kashe kansa, mai ciwon koda, ciwon idanu, ku so magani ku dinga bayarwa kyauta ana yin me zai rage ku? A nan jihar ba akwai gwamnan da ya taɓa ware ma kansa kuɗin zuwa asibiti naira miliyan 400 kusan 90 ba a shekara ɗaya. A duk faɗin jihar kuma shi ne abin da aka ware ma asibitin jihar gaba ɗaya miliyan 430. Shi kaɗai ya fi kowa amfani a jihar, ya fi kowa amfani. Kuɗin zuwa asibitin ya linka na kowa. Ka duba bajet ka gani na shekarun da suka gabata. Dabbobi ne ake mulka da kanwa ce kawai za ta mana mu sha gaba ɗaya. A jihar Kano akwai lokacin da aka taɓa faɗin adadin likitoci da nurse da muke da su a Kano gaba ɗaya, sai hankalin ka tashi. Shi yasa dole su dafta su yawa a gari. Kaga mutum ya ƙura lasifika shine Dafta Ahmadu mai magani 100 ba ɗaya. In na baka wannan jajali sai ya kawarke gaba ɗaya. To saboda babu wanda aka ce a ba da kuɗin kuɗin a yi da shi. Kuma Najeriya tana ba da budget ne per head. Adadin population ɗin mutanen gari akan wannan ne ake baku budget ɗin. To ga mu da yawa taron tsintsiya babu shara. To da wannan abin na rayuwar a hannun waɗannan mutane ke gaba ɗaya, wallahi ba za ka yi numfashi ba sai sun ga dama. Am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. Faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ta'ala ya ce, shin suna hasada kane ya fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah sai ka da jam'i am yahsuduna an-nas, shin suna hasada mutane ne yanzu alama atahum Allah min fadlihi, dangane ga abin da Allah ya ba su na falalarsa? Malaman tafsiri suka ce har su ta farko ita ce aka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu ni'imar ta kai annabtaka a duniya, ba wata ni'imar Allah zai baka ta kai matsayinka na annabi a bayan ƙasa. To kullu zu ni'matin mahsud, duk wanda Allah ya mai ni'ima kuma sai ya mai hasada. Da haka suna mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hasada kan ni'imar annabtaka da Allah ya bashi. Annabi bai zo daga bani Isra'ila ba, bai zo daga cikin kiristoci ba, ba daga nasara ba, sai suke mai hasada. Dan me Allah ta'ala zai bashi annabtaka, su kuma ba a ba su? Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, suna yin hasada dangane da ni'imar da Allah ta'ala ya ba mu bayansa. In Allah ya baka ni'imar dukiya, ai ma hasada. In Allah ya baka ni'imar shugabanci, ai ma hasada. In Allah ya baka ni'ima ta ilimi, ai maka hasada. In Allah kai a gida ma Allah ya ba mu waccan ɗa namiji, wannan ba ta da shi, an maki hasada. Gidan gaba ɗaya maza aka haifa, an haifi mace, an maki hasada. To ya za ka iya mutane? Ya za ka iya mutane? Lafiya Allah ya baka, amma hasada.
An ce wani baya rashin lafiya. To ya za ka yi? Kana rayu an ba hasada, ya kamata ka mutu. Ya kamata ka mutu. An ƙara ma mukami amma hasada, bai kamata ka ci gaba. To ya ake so a zama? Wajen sana'a ka ya ci gaba amma hasada, so ake lalace ka koma kana wayo ni Allah. To wajen Allah ya mutane suke buƙata. Hasada bala'i ce, mugun ciwo ce. Shi yasa aka ce kullum ka dinga addu'a wa min sharri hasidin idza hasada. Kai guda uku da safe, kai guda ɗaya da azhar, kai guda ɗaya da la'asar, kai uku da magariba, saboda sharrin miyagun dare. Ka ƙara ɗaya da dare, in ka zo kwanciya bacci kuma ka ƙara guda uku. Bacci da za ka yi mai kyau, wani hasada yake saboda shi ya kasa yi. Ka ƙyale ɗan adam da hasada da Allah ya ba za ka iya masa. Dole sai ka hada shi da Allah dan ya tsare ka daga sharrin hasadarsa. Kullu zi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya mutu ni'ima ya ga mai hasada. In muƙami aka ɗauke ku, ministoci ne ku gaba ɗaya, an baka farastatal mai kyau amma hasada, ai baka dace da waje kaza, shi wancan shi dace da shi. Kwamishinoni ne ku, an muku hasada. Daraktoci ne, amma hasada. Famsek ne an kai wancan ma'aikata mai ci, wannan ba kai ma'aikata mai ci ba, an mai hasada. Ka ci ɗaya na ɗaya a makaranta, tare a koya mu karatu, ba a bambanta ko wajen koyarwa ba, kai ka tsaya ka gane, ka bi dare ka yi karatu, ka yi na ɗaya, amma hasada. Ka zama da ƙiƙi a makaranta, an kore ka, ka je ka yi buge-buge, ka yi kuɗi, amma hasada. To da Allah ake so. Wallahi akwai da abokin muna digiri, tun first semester aka yi jaraba ya faɗi, kwas 11 muka yi, ya ci ɗaya, duk sauran F. Aka ce ya je duba result ɗinsa, ya ce abokin duba mu abin da suka bani, ya ce ban ga sunanka ba, ya ce ga lamba ta ce kana duba ban gani ba, a shi ya ganin mai gani, da haka baya so biya ba, so yake je gani da kanshi. Ya ce ka duba mana, ya ce mai jaz man ne ban gani ba, jazuli sunansa, muna ce mai jaz man. Ya duba ya duba ce ni ban gani ba, Usman suna abokin wanda ke duba ba. Ya ce ka fito daga mota ka zo ka duba, ni ban gani ba. Ya yi ashar, ya je yana duba, ya ce na sani dan kaza kaza, na san abin da za su bani, dole ne. Ya dinga zage-zage, dinga zage-zage. Na gaishe na ce mai jaz ya aka yi, ya ce ma mutallim, na ce mai am jaz. Ya ce mutum ya samu alamtar kai zuwa nasu me ake cewa yi? Can ce ya samu na sallah, ce ni ma na samu na rubuta cek, wallahi na bar makarantar nan. Sai ka yi haƙuri jaz, ce billahi na ma mutallim na bar makarantar nan. Ce kai haƙuri mana, a yanzu aka fara, ba cewa ka an kore ka, ce haba ko ba bana ne ba can sula na san wallahi sai an kore ni, kawai ka bani je buge buge. Kuma wallahi ya bar makarantar, ya je kama sana'ar mota, ya yi kuɗi, ya yi kuɗi sosai wallahi. Mu muna nan ba mu yi kuɗin ba yanzu, shi ya sha kwana ya bar mu. To mutumin da miliyan 100 ba ta ɗaure shi ba yanzu, ai ka gyara cikin masu ɗan kuɗi kuɗi a Najeriya ko? In kana da biliyan ka shiga sauran manya, amma in baka da biliyan a Najeriya kana nan ayyuhan nasu antumul fuqara illa, kana nan cikin mu. Shi za baka da biliyan ba ma tsoron ka, amma in ka da biliyan za mu ci sai ranka da barka da aiki. Amma ana zara miliyan da cikin biliyan nan ka dawo daidai da kowa a Najeriya. Allah sauƙi. Wai menene sunan shi? Mufti min ya ce dan Allah baka 1 billion naira, 1 billion. Yace in Allah baka 1 billion ai ya kamata ce ka nasu. Ko ya karɓi ba? Haka za ka karɓi. In baka da 1 billion ai kullum ka cikin mutane suke tunani, suna gani ya za a yi, za su wanye ko ba za su wuce. Kai da kai ta addu'a Allah ka maka alalat, alat bayan alat, in wanda ya shigo wancan, in wanda ya fita wanda ya ƙara shigowa.
Shi ke ina ruwan kar tambaye tambaye ko na halal ko na haram, ina ruwanka? Sai dai Allah ba kuɗi, in ya baka ba ya baka ba. Hato sai ka tsaya wani halal haram, ina ruwanka? Ka ji malamu ne wai halal dan ba ka rasu ne suna na tsaya a halal, shi ne su ina ruwansa ko halal ko haram. Malamu ki wanne kake so, halal ko a cakuɗa ma?
A Kano kawai. A halal ɗin da.
Shi ya ce a ba shi halal. Allah sauke.
Ko ba yawa.
Ko ba yawa? Kai malamin Allah zai ba da yawa.
Amin.
Zancen ba yawa ai magana banza ce.
Wai miliyoyin.
Ba A kai yamma ka ce Allah ba kuɗi kawai. Babbar addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbansa, rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina. Safwan aran man da ya zo daga Kano bare ya zo azumi da Kano ta mai zafi, ya samu hasana yanzu ya aura. Da ya zo karatu annabi ku ga kira rabbana atina fid dunya hasana, ya dinga muna ba wa fil akhirati hasana. Allah ba shi hasanar. Shi ya san me yake addu'a, ni na sani. Ku ne ba ku sani kuna tsammanin wani imani ne yasa yake wannan karatun. Wata yarinya ce ta gigita shi sunanta hasana, ya aure ta yanzu. Wallahi yana yi ina girgiza kai na ce matsalar ma a sallah. Da ya dage da addu'a ba ƙarshe Allah ba shi ta ba. Kuma wallahi da kasa shi aka da ya zo nan ya tare, ya baro Kano ya zo nan ya dinga itikafi a ɗaya ta addu'a ba gashi Allah ba shi ta ba. Kai ma ka sha tuka suka tare a masallaci, ka ki koma gida ka ce itikafi za ka yi, Allah baka kuɗi, ka gani Allah bai baka. Allah baka ilimi, za ga Allah zai baka. Kawai kai addu'a, Allah ya baka, Allah zai baka. Shi Allah jiran kai ke ka ce ba ne ya Allah zai baka. In kai shi ka ji ko Allah ya ba mu. Allah ya ba mu to. Allah ta'ala ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli. Suna hasada mutane dangane ga abin da Allah ya ba su na falalarsa. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ta'ala ce mun bawa iyalin Annabi Ibrahim littafi. Littafi shine littafin da aka sauka daga sama. Akwai Taura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Alqur'ani, akwai Sufi Ibrahim wa Musa. An faɗi alkitaba alif lil istighraq aljam, cewa littafai da aka saukar daga sama duk iyalin Annabi Ibrahim suna daga cikin da aka bawa. In at-Taura ne, Annabi Musa bani Isra'ila ne. In Injila ce, Annabi Isa alaihi salam dangin bani Isra'ila ne ta ɓangaren mahaifiya. Allah ya ba su. In Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, shi ma jinin Annabi Ibrahim ne, jika Annabi Isma'il ne. Duk littafan da Allah ya saukar daga sama suna da alaka da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To sai Allah ta'ala ce faqad atayna ali Ibrahim alkitaba. Allah ya ba mu iyalin Annabi Ibrahim littafi wal hikmata da kuma annabtaka. Annabtaka ta zo ne daga cikin zirar Annabi Ibrahim da yawa. Akwai daga cikin bani Isra'ila annabawa da yawa, dukkaninsu kuma dan jini ne na Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Al-hikma in ta zo galibin alqur'ani, in ake bayanin alkitaba, ake bayanin al-hikma, ta nufi annubuwatu wal sunna. Annubuwa in ta zo a matsayin abu guda biyu, alkitab da al-hikma, annubuwa. Annubuwa kuma ita ce sunna ta annabawa, kamar da al-Imam al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala yake bari a cikin sharhinsa littafin sharh sunna, da ya fasara faɗin Allah ta'ala wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Yace sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake nufi. Sunna kuma aikin nubuwa ce. Dan haka Allah ta'ala ya bawa mutane waɗanda suka gabace mu hikima ta annabtaka da kuma littafi a matsayin manzanni da annabawa da yawa. Wa atainahum mulkan azima, sannan ya ba ma bani Isra'ila mulki mai girma. An ba su mulki mai girma. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam Allah ya ba shi mulki. Yace rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir samawati wal ard.
Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ya bashi mulki, ya ba amma Annabi Sulaiman Dawud da Annabi Dawud mulki. Wal qad atina Dawud minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wat tayr wa alanna lahu al hadid an i'mal sabiqatin wa qaddir fi sadr wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Nabi Sulaiman Allah ya bashi mulki. Wa li Sulaiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu ayn al-qitr. Allah ya bashi mulkin aljanna, ya bashi mulki na iska, ya bashi mulki na komai. Dabbobi yana jin maganarsu, kamar yadda namla menene tururuwa ta yi magana ya ji. Qalat ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa lahum la yash'urun. Ya ji iska Allah ya hore mai wasakharna lahu ar-riha tajri bihi rukhan haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. Allah ya bashi mulki mai yawa. Da haka mulkin da Allah ya ba ma waɗannan tsaro na Annabi Suleiman na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yana da yawa. Mulkin da ya ba mu annabawa, an ba mu Suleiman, an ba mu Dawud, an ba mu kuma Yusuf alayhi salatu wassalam, an ba mu wasu mulki da yawa a bayan ƙasa. Da haka Allah ta'ala ce fa minhum man amana, akwai daga cikin wanda suka yi imani, wa minhum man sadda anhu, akwai wanda kuma suka sange daga yin imani, ba su yi imani ba. Wa kafa bi jahannama sa'ira. Allah ta'ala ce wutar jahannama ta ishi ta zama abun kuna gare su, makoma mummuna wadda ta dinga kuna su. Allah ka tsare mu daga azabar jahannama.
آمين.
Allah ce mi
إن الذين كفروا.
Ka karanta innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Allah ce lallai innal ladzina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce muna, bi ayatina, suka kafirce mu ayoyinmu, sawfa nuslihim naran, tabbas za mu shiga da su wuta, wuta za mu shiga da su wata irin wuta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, duk sadda fatun jikinsu suka ƙone za mu canza musu, mu sabunta musu wata fata sabuwa, liyazuqul azab, don su ƙara ɗanɗanar azaba. Waccan bata isa ba, sabuwa za a ƙara musu. Haka Allah zai ci gaba da musu azaba, ana sabunta musu fatas don su dinga ɗanɗanar azaba daga lokaci zuwa lokaci, da ta ƙone a ƙara canza musu, da ta ƙone a canza musu. Haka Allah zai ci gaba da musu azaba saboda kafircinsu da inadinsu da juya baya ga ayoyin Allah subhanahu wataala. Innal ladzina kafaru bi ayatina, lalle wanda suka kafirce mu ayoyinmu, Allah ya ce ayi sun ki, ya ce a bari sun ki bari. Dan me Allah ba zai musu azaba ba? Dan me Allah ba zai musu azaba ba? Allah ya ce ku yi kun ki, dan me ba zai muku azaba ba? Ya ce ku bari kun ki bari, dan me ba za muku azaba ba? To wanda zai kafirce mu ayoyin Allah, akwai wannan azaban najiransu. Za a dinga canza musu fata, in ta ƙone a canza musu wata, in ta ƙone a sake musu wata. Haka ilal abadil abidina za a dinga musu wannan azaba din, suna cikin wannan kaskanci da wulakanci ila yawmil qiyamati. Haka za a ci gaba da musu da wannan bala'in zuwa abadan abidina. Allah ka tsare mu da wannan bala'i.
إن الله كان عزيزا.
Allah ta'ala ce inna Allah azizun, inna Allah kana azizan hakiman.
كان عزيزا.
Allah ya kasance mai cikakkiyar buwaya ce. Al'izza ta Allah ta'ala, akwai izza wadda ke ƙuwatul izza, ƙarfin izzarsa, sannan ƙuwatul mani, ba abin da zai hana Allah yin wannan azaba ɗin da wannan kuma buwaya tasa. Sannan akwai cikakkiyar buwaya ta Allah wadda babu wani zai yi kwacewa daga hannun azabar Allah, babu shi. Duk wanda Allah ya kama ya kama ke, ba mai iya kwatarsa. Annabawa Allah ya ce masu walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqta'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu ajizin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da zai kirkiri wata magana ya ce mu muke ta kuma alhali ba mu muke ba, in ji Allah. Allah ce la akhadna minhu bil yamin, Da mun damƙe shi. In Allah ya damƙe shi kuma wani zai kwata sa. To annabi kenan. Ina ga kai karafati cikon gari. In Allah ya damƙe ka ba mai karɓar ka wallahi. Da ka ji tsoron Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, ka nemi tausayin Allah da rahamarsa ta riga ya fushinsa a gare ka, sai Allah tausaya maka. Amma mutum ya ce shi ba matsala ba matsala, wallahi akwai matsala. Ko a ce maka ka yi hankali ka ce menene ba lahira ba ce mu je zuwa, wallahi baka san lahira ba ne. Mu da muka san lahira ba kaga mun kama kanmu ba, ba mu adda mu saba mu Allah da gangan sai akan kuskure ko abin da zuciya ta rinja dan adam a kansa. Amma lamarin Allah ai sai shi ya wuce wasa wallahi. Kai ta kafin wanda azabar Allah subhanahu wataala, Allah tsare mu daga azabarsa. Da haka Allah ta'ala ce mana inna Allah kana azizan, Allah ya kasance mai cikakkiyar buwaya ne, hakiman, mai cikakkiyar hikima ce ta shari'iyya da kuma hikimarsa da yake wajabta mu mutane al'amura a rayuwarsu. Allah gafarta mana zunubanmu. Wallazina amanu wa amilus salihati, su kuma wanda suka yi imani, tunda Allah ya gaya ma makomar wanda suka kafirce masa, zai dinga caccanza musu fatarsu, in ta ƙone a canza wuta, in ta ƙone a sabunta musu wuta, domin dawwama a cikin wuta. To su kuma wanda suka yi imani, sai Allah ta'ala ce wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ce za mu shigar da su aljanna, jannatin, za mu shigar da su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin wannan aljannatai, khalidina fiha abadan, suna masu dawwama a cikin wannan gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Ita ce gidan makomar muminai, kamar yadda wuta ta zama makomar kafirai, haka aljanna ta zama makoma ta muminai. Allah ka shigar da mu aljanna. Idan aka shiga aljanna, Allah ya tanadi koramu guda huɗu da zai ba mai aljanna, kamar yadda zuwa suratul Fath Allah ta'ala ce masalul jannati allati wu'ida lil muttaqin, suratul Muhammad ko Fath ko Muhammad, masalul jannati allati wu'ida lil muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Dan aljanna suna da korama guda huɗu, koramar ruwa tatattun ruwa gare gare, da korama ta laban nono wanda ke tsabtataccen nono
لم يتغير طعمه.
wanda ɗanɗanonsa baya canzawa. Duk nono da ka gani yanzu akwai bacteria, catalytic bacteria take acting a kansa, tana catalyzing ne na protein da yake cikinsa, shi za ka za ta yi wari, za ta yi tsami, za ta lalace, amma ta aljanna ba ta lalace, ba ta lalace. Sannan wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin, da ƙoramar giya wadda ke ba ta kusa da hankali, ba ta sa kuma maye, ba ta sa maganganun banza, la yusaddauna anha wala yunzifu. Wannan ƙoramar giyar Allah ka shayar da mu daga gare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya sha ta duniya ba zai sha wancan ba. Duk wanda ya mutu yana marisa, yana ɗinkar giyar duniya, ba zai sha giyar lahira. Allah ka shaida ba mu taɓa sha ba ko ba za mu sha ba, dan mu sha waccan ta lahira insha Allah.
آمين.
Eh malaka ne za ka sha giyar lahira ko za ka ji daɗi? To Allah shayar da mu, Allah shayar da mu. Ba ta sa marisa, ba ta sa maye, ba ta sa fitsari a wando, ba ta sa surutu. Hankali take ƙara ma da nutsuwa, saboda ka yi imani da Allah, sai ta ƙara maka imani da nutsuwa. Sannan kuma da ƙorama ta ne zuma, min asalin musaffa, Tatacciyar zuma, ba kashin dabba ba. Duk zuma da kake sha yanzu ai kashin dabba ce, kuma kana sha kana sa su ɗaya ta da bana lashe bakinka kana jin daɗi. To ta aljanna ba dabba ba ce sai kashin dabba, tatacciya ce Allah ta'ala zai ba gangariya ce original, ba wadda take da mix ba ce, ba wa fara saƙa ko baka saƙa ko jasa, babu. Asalin musaffa, tatacciya ce. Kana buƙatar za ka samu, ba sai an bari ta daɗe ba, ba kuma ta shekara ba. Da tsohuwar zuma ake magani, babu wannan a lahira. Mai kyau tatacciya yanzu a baka fresh. Anas za a sha Allah mara da nama ku wala ahmi tayrin mimma yashtahun. To bayan wannan kuma wa hurin ain shine walahum lahum fiha azwajun mutahhara. Ko kai shi saboda kan za ka can kan mu ce ba jarababbe. To bayan Allah ya baka ƙoramu na gidan aljanna, sannan kuma aka ce lahum fiha, suna da a cikinta. Labari ne wanda ake gaya maka ya wuce, ai suna da kaza a gidan aljanna. Menene? Azwajun mutahhara. Muna da mata a gidan aljanna tsarkakakku, wanda wannan mutahhara tsarkakakku ne, ba sa bayan gari, ba sa fitsari, ba sa haihuwa, ba sa haila, ba sa nifasi, ba sa gumi, ba sa daka, ba sa nika, ba sa tuwo, ba sa markaɗe, ba sa tsufa, ba sa komai. Gangare Allah zai baka. Sai ku ce Allahu akbar. Dama na san kuna so. Allah ba mu go. To kai ka tsara mata ɗaya duniya, ya za a gane kana so? Ko da ke ba na fa gane bare bare fa suna da kirki. Eh, na gane bare bare suna da kirki.
Allah ta
Ya auri bare bare. Auri bare bare. Amma kun kawo kuɗi, a yi maku addu'a. In kun kawo kuɗi za a yi maku addu'a. A su gidan zinari. A su bare bare da kike ganin su, ba zan gaya muku ta magana. In an yi magana ko da ke wadda yin shi.
Yan ɓangaren da suna jin ka.
Eh, domin akwai mai gida na babbar bari yanzu. Akwai mai gida na babbar bari, bari shi. Kada a gama tafsiri mu koma neman kuɗi ya ce malam har kace in dinga cewa na tuba, ya ce a ba karɓi tuba na ba. Kuma ina da wasu abokai mutane kirki yanzu guda biyu a Maiduguri, suna da kirki, da ɗan majalisar Bama da ɗan majalisar Goza, mutanen kirki ne, abokina ne, ina alfahari da su. Suna patronizing business sosai, eh, suna sayan kaya na sosai. Da haka ina ganin kirkin su. Eh, mutanen kirki. Akwai wata ma barbariya yanzu ta buga mu waya kafin mu shiga, ta injiniya Habiba, ta ce a mata addu'a, ta kasa gane kanta gaba ɗaya, ta za ki gane kanki injiniya, kina barbariya ba sai kin yi hankali ba ki gane kanki. Ai a mata addu'a Allah ba ta lafiya. Amma dai bata ce a roƙa mata kuɗi ba, shi wannan ba su kuɗi ba. Ku dai roƙa mata Allah ba ta lafiya, ni ku roƙa min lafiya da kuɗin gaba ɗaya. Eh, ita bata ce a mata addu'a kuɗi ba, kuma karambani ba kyau. Eh, karambani ba kyau, bata ce a mata addu'a kuɗi ba. Amma malam Rabi da malam Jam su Allah ba su kuɗi su ma.
Yani
Suna musu addu'a. Allah ba mu. To Allah ya ba mu mu'minai mata a gidan aljanna.
mutahhara.
Lahum fiha azwajun mutahhara. Eh, akwai wani malami na shi ma ina mai addu'a Allah sa ya ƙara aure. Eh, malami na ne, ina mai addu'a Allah ƙara sa ya ƙara aure. Amma ba zan faɗi sunan shi ba saboda kare matarsa ta dinga jin haushi na. Malami na ne dai. Ina mai addu'a Allah ƙara mai aure. Akwai wani aboki na shi ma ina mai addu'a, shi ma ba zan faɗi sunan shi ba saboda kai in je matar ta watsa mu ruwan zafi, ba zan faɗa sunan shi. Amma dai na san yana buƙata. Kai ma kana buƙata? Na'am?
Masu ƙara wai ni? A ni kuɗi ne ban da shi, shi za ba ƙara ba. A ina samun kuɗi zan ƙara wuri. Bari gari. Kuma dai ban ma dai samu mai suna ba. Ina samu zan yi wubje ita.
Kada fa text message su cika waya.
Na?
Kada text message su cika waya ka kara.
To ba ruwa na fa. Ha. Kun dai ga azumi ake yi. Kar ku zuga ni in dinga masifa da bala'i in koma Kano a mun bala'i ne. Ha. Ha? Me kuɗin? Ai to bari samu kuɗi. Na gode, bari samu kuɗi. Sai in hada. Gwabraye? Su shi gwamna ya zama addu'a. Me dalilin da mu gwamna addu'a? Ha? To wace addu'a zaka mai? Tunda baya awo, bai san kuɗin shinkafa ba. Ha? Ai wanda ke da aure ne yanzu malam mai ba sai ma addu'a. Hasa kai sai ma addu'a. Sai Allah ka maka kamar kwantena 7 ta dala. Sai ma addu'a. Amma gwamna addu'a ne zaka mai? Banda ka ce Allah mai da shi gida lafiya. Ya je a bashi ci. Ha? Allah sauƙi. Da Allah yake ga maka aljanna ba ya magana matan ba. Lahum fiha azwajun mutahhara. Shi da baya da mata wace addu'a zaka mai? A ce Allah ba shi aure? A ni ba zan magwamno addu'a ba. In ce Allah ba shi aure? A'a, ai Allah ya ba shi in yayi. Yara zaka ma addu'a, magwamno ai ya isiya ne. Shi yasa kaga ba za mu yi addu'a ba. Amma in ya kawo kuɗi za mu yi addu'a. Ka kawo kuɗi kamar naira miliyan 10 ka ce ma addu'a, sai ma addu'a Allah baka miliyan 3. Da yi ka neman kuɗi ka kawo miliyan 10 za maka addu'a Allah baka miliyan 3. Eh, ba addu'a kake ma ba. To ni ma ugaci ne zan ma addu'ar ta wuce tawa? Ha? Ni ba na yi addu'a Allah ya kawo miliyan 10 ba. Kai ko sai ma addu'a Allah baka miliyan 3. Dan ka wuce. To Allah ba mu kowa alkhairinsa.
وندخلهم
To Allah ta'ala ce ne wa nudkhiluhum zillan zalila.
وندخلهم
Ɗan aljanna bayan Allah ya ba su gidan aljanna sun yi imani kuma sun yi aiki na gari, ya ce za mu shiga da su aljanna wanda ƙoramu ce gudana ƙarƙashin su, sai ce kuma suna da mata a gidan aljanna tsarkakakku, sai ce kuma wa nudkhiluhum zillan zalila, za mu shiga da su inuwa, inuwa mai inuwantarwa. Wata inuwa ta kai inuwa, shi yasa Allah ta'ala siffanta ta da wannan inuwa ce mai tsawo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan ku zai hau doki ko ya hau abun hawa yayi tafiya shekaru ba zai iya kure wannan inuwar gidan aljanna ba. Allah ka ba mu inuwar gidan aljanna. Wata ita gidan wuta akwai bala'i da zai same su na kuna da za a dinga musu, shi kuma mai imani Allah ta'ala zai ba shi inuwa. Su yan wuta suna cikin rana da azaba da za a yi musu a abin nan a wuta, su kuma masu imani suna cikin inuwa ta aljanna. Allah ka shigar da mu inuwa aljanna. Allah kar ka jarabce mu da zafin ranar wuta da azabarta da bala'inta. Allah ka tsare mu da shi gaba ɗaya, amma ka ba mu aljanna kuma ka shigar da mu ka ni'imta mu cikin ta. Na'am.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
To tsaya nan, kar ka je ka jawo da yawa mu kasa gama fasarawa. Eh? Na? Wace waqfu adil ba? Ana ƙara tunatar da yan uwa musulmi waƙafi da muke ma iyayenmu naira 1000 duk wata domin Allah ya kai lada gare su ya zama dalilin shiga su aljanna, wanda za a dinga yin ayyuka alkhairi, rijiyoyi da taimakawa da'awa da ayyuka na alkhairi gaba ɗaya a wannan account na Jaiz Bank 0010966800.
Lambar wayan masallaci kuma 0916222 guda uku kenan, sai 70 sai 26. Muna ƙara sake jawo hankalin iyayenmu dattijai da muka ce za mu buɗe musu makaranta ta koyon karatu alƙur'ani a bayan sallah, wanda za su iya kiran wannan wayar da muka faɗa yanzu don a yi rijistarin ɗinsu a dinga koya musu karatu alƙur'ani duk wata a abin nan bayan sallah insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon ganin mun cika wannan alƙawari, sannan kuma Allah ta'ala ya ba mu dattijan namu su ma ikon shigowa cikin wannan alkhairi da muke fatar a gudu tare a kuma tsira tare. Kuma a Bishin FM za su fara sa tafsirin mu a yau da ƙarfe 11 na dare zuwa 12 na dare insha Allah ta'ala. Wani bawan Allah ne ɗauki nauyin sawa, Allah saka masa alkhairi, Allah biya shi da gidan aljanna. Na innal ladzina ko mu karanta wannan. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku da ku mai da amana zuwa ga ahalinta. Wai za a kamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kuka tashi yin hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bihi. Lalle ma dalla da abin da Allah ke muku wa'azi a kansa. Inna Allah kana sami'an basira. Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. Wannan aya al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala na cewa ta haɗa dukkanin hukunce-hukuncen addini, saboda aya ce dunkulalliya wadda ke ɗauke da hukunce-hukuncen addini a cikinta. Inna Allah ya amurku, lalle haƙiƙa Allah yana umurtar ku an tu'addil amanat ila ahliha, ku ba da amana zuwa ga ahalinta. Amana al'amari ne wanda yake dunkulalle mai ɗaukar abubuwa da yawa, wanda in aka ce amana ta ƙunshi amanar shugabanci, ta ƙunshi amanar ilimi, ta ƙunshi amanar ajiya, ta ƙunshi amanar magana, ta ƙunshi al'amura da yawa wanda suke shiga ƙarƙashin mai amana. Ita amana abin da ake nufi ita shine ka ba mutum abu amma ka samu natsuwar cewa wannan abun ba zai salwanta ba a wajensa ko ba zai lalace ba a wajensa. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na cewa amana da ita ake gane gaskiyar mutum, sannan tana daga cikin rukunai na shugabanci. In aka baka jagorancin mutane, an baka amanarsu, ana so a ga yaya za ka kula da su, domin shugabanci baya yiwuwa sai da abubuwa guda biyu, rukunai guda biyu. Na farko amana, na biyu kuma ƙarfi. Kamar yanda wannan matar Annabi Musa alaihi salatu, ko kuma ɗaya daga cikin matan nan da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya taimakawa, ta gaya babanta ya abatista ajirhu inna khayra man ista'jarta laqawiyyul amin.
إن خير
Ya babanmu ka riƙe shi mana mai aiki a gare ka, lallai wannan mutumin yana da amana kuma da ƙarfi. Ibn Taymiyyah ya ce sharɗan shugabanci abubuwa ne guda biyu, ya zama kana da amana, sannan kuma ya zama kana da ƙarfi wanda aka iya tafiyar da al'amarin da aka baka.
نعم.
Har ya koma a cikin ahkamun shar'iyya ɗinsa yana cewa, afwan, a cikin siyasar shar'iyya, ba ahkamun shar'iyya ba, siyasar shar'iyya, yana ƙoƙarin haɗa wannan abubuwa guda biyu, cewa yayin da aka samu mutum yana da amana kuma yana da ƙarfi, ya ce to ya cancanci shugabanci. Yayin da kuma aka samu mutane ne guda biyu za su yi shugabancinku, amma a cikin wannan mutanen kowanne daga cikin su akwai abin da ke ɓanta da shi, akwai abin da kuma ya rasa. Ɗaya yana da amana amma ba da ƙarfi, ba da experience, ba da exposure. Ɗaya kuma ba shi da amana amma zai iya tafiye da mulki, zai iya gudanar da al'amuran da ake buƙata. A nan waye kamata ku zaɓa? Sai Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal dangane da irin wannan abin, Sai ce idan inda ake buƙatar amarin kuɗi ne, to ku sa mai amana ya kula muku da kuɗinku, ya kula da muku tsarinsu. Inda kuma ake buƙatar ƙarfi, ba kuɗi ake buƙata ba, mutum ko ɓarawo ne ku ba shi jagoranci. Idan mutum wayayye ne, yayar wayewa tattalin arziki, yayar wayewa ta kawo ci gaba ga jiha, ci gaba ga ƙasa, zai iya infrastructures, zai iya kula da harkar lafiya, da harkar ilimi, da harkar masana'antu, da harkar ci gaban mata da ƙananan yara, zai kawo muku abubuwa na more rayuwa, ko da ɓarawo ne ku zaɓe shi. Amma idan mutum da ƙiƙi ne, dinkin ne, ba da tunani illa izi kuɗi ko titi, ba tunanin ya yi, bai tunanin gyara asibiti, bai tunanin komai, kar ku zaɓe shi, komin amanarsa, komin amanarsa kar ku zaɓe shi. Ku nemi wanda zai ci kuɗinku ya yi muku aiki. Kun fahimta? Amma ga sata kamar burgu, ga daƙiƙanci babu aiki, ai wannan ko gidan shi bai kamata ba shugabanci. To da babu ne gwara babu daɗi. Wannan ɓarawo ne amma ya iya aiki, zai kawo ci gaba jiha, zai kawo ci gaba wa ƙasa, zai kawo ci gaba a yanki. To in kun rasa mutumin kirki mai amana ta gaskiya, mai ƙarfin zartarwa, to dama dama sai ku ɗauki macuci amma wanda zai aiki. Inda ake buƙatar ƙarfi, mutum komi amanarsa, Imam Ahmad yake cewa shi amana za ta mai amfani, amma wajen yaƙi za a je a yaƙi 'yan ta'adda, shugaban sojoji da aka ba shi jagoranci jagorance su ya ɗan ci kuɗi, in zai iya yaƙar su babu laifi a ba shi ya je ya yaƙi mutane wanda ba su da gaskiya don a samu da zaman lafiya. In zai ɗan ci kuɗin a ƙyale shi, a kau da kai a kansa. Mutum ya iya aiki amma shi cin kuɗi gare shi, wannan bai iya aiki ba kuma akwai cin kuɗi, to ku ƙyale mai iya aiki ya ɗan ci kuɗin, ku kau da kai ku ƙyale shi. Wannan amanar shi ne zai ji jiki a lahira, ku bar shi muku abin da ya dace. Inda ake buƙatar ilimi, mutum ga ilimi ga cin kuɗi, wancan kuma ga amana ga jahilci, to ku ƙyale amanarsa, ku ɗauki mai cin kuɗi amma ga ilimin, ya muku amfani da iliminsa, ya kawo muku mafita, amma kar ku koyi da shi wajen cin kuɗi. Macuci ne, ku ƙyale shi da cutarsa. To ita wannan aya dai ba za mu iya gama fassara ta bai, sai dai mu bari gobe mu sake maimaita ta, saboda tana da faɗi da yawa, tunda har Imam Qurtubi ke cewa hukunce hukunce addini na cikin ta, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a cikin ɗakin Ka'aba, to hukuncin ta yana da yawa. Ba za mu yi mata wannan zurgar ba mu ce mun gama da ita ba, sai gobe mu dawo kanta insha Allah ta'ala. Allah ka amince da mu.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana afuwa a cikin dukkan abin da muke tsoro. Ya Allah mu roƙe ka dukkanin zunubanmu, ya Allah ka gafarta mana. Allah ka yi mana rahama. Allah ka sa aljanna firdausi zama makomar mu. Ya Ubangiji mu bayan ka ne masu rauni, masu sa'a maka. Allah kar kama mu da ukubar waɗanda suke maka laifi ba sa tuba. Allah mu mun yi laifi kuma mun tuba, mun ji tsoron kamun ka, Allah ka yafe mana. Allah iyayenmu ka sa su a cikin aljanna. Allah ka sa iyayenmu aljanna da mu da su gaba ɗaya. Allah ka tausaya mu iyayenmu. Allah sun haife mu sun ba mu tarbiyya, wasu na rayuwa sun riga mu gidan gaskiya. Ya Allah ka sanya su aljanna. Allah ka sa mu aljanna gaba ɗaya mu da su. Allah duk wanda ke da matsala ko ya faɗa ko bai faɗa ba, Allah ka biya mai da bukatarsa. Wanda ake bin su bashi da wanda suke gida da wanda muke nan, Allah biya mu kowa bashinsa. Duk wanda bashi da lafiya Allah ka bashi lafiya. Wanda suke cikin kuncin rayuwa Allah ka ba su mafita.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka sauke mana tsadar rayuwa.
Amin.
Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikeen wa ahmi hawzat ad-dunya ya rabbal alamin. Allahumma inna abidaka banu abidika banu ima'ik nawasina bi yadika madin fina hukmuk adlun fina qada'uk. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wace a kira shi?
To shi ke.
Za a kira shi insha Allah.